خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يومنا رانا uku ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1441, ya dace da ranar 1 ga watan 11, shekara 2019 a kalanda wanda yake na miladiya. Kamar yadda muka saba karatu a wannan littafi na Al'adabu al-Mufrad na Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail rahimahullahu ta'ala wa jazahullahu khairal jaza. Za mu ci gaba daga yadda muka tsaya insha Allah. Wancan sati mun tsaya ƙarshen babi na 261, hadithi na 577. Haka ne ko? Za mu ci gaba daga yadda muka tsaya. Afwan, za mu tashi hadithi na 576. Ma'ana babin ba mu kammala shi ba, ku yi haƙuri. Ba mu gama babi na 261 ba, muna cikin sa. Mun karanta hadithin Qutayba. حدثنا قتيبة قال حدثنا وهب بن إسماعيل عن محمد بن قيس عن أبي هند الهمداني، هكذا يكون، عن أبي ظبيان قال: قال لي عمر بن الخطاب رضي الله عنه: يا أبا ظبيان، كم عطاؤك؟ قال: 2500. قال له: يا أبا ظبيان، اتخذ من الحرث والسابياء، هكذا يكون، من قبل أن تأتيكم غلمة قريش، لا يعد العطاء معهم مالا، لا يعد العطاء معهم مالا. Wannan hadithi mun fara karanta shi wancan sati idan ba na manta ba. Abinda hadithi yake nuna mana falalan abin da ya shafi ma'ana kiwo na dabbobi, sawa'un ƙanana ne ko inda suke manya. Wannan shine mawdu'in da hadisi yake shekarar da. Yana cewa Abi Dhibiyan daga cikin tabi'ai radiyallahu anhu rahimahullahu ta'ala ya ce: qala li Umar Ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab ya taba ce mini, inji Abi Dhibiyan, ya Aba Dhibiyan, kam ata'u, nawa ne kyautanka? In yanzu ka iya cewa nawa ne albashinka, ko nawa ne allowance da ake baka a gwamnatance, nawa kake samu? Kun sani lokacin da Umar Ibn al-Khattab yake mulki, an samu al-futuhat al-islamiyya, ma'ana buɗe ƙasashe da yawa na musulunci, wanda ya daga cikin khalifa wanda kowa samun buɗe a ne ƙarƙashin mulkinsa na buɗe garuruwa waɗanda suke na arna da yawa, wanda ya jama daular musulunci a lokacin Allah abin nan addahal al-kathir, ma'ana income wanda yake mai ɗimbin yawa. Akwai income source ɗin kuɗi ya yawaita, ko ba komai ba ganima da ake samu a yaƙi a lokacin hanya ne na shigan mai kuɗi. Na biyu ga aljizya, dole a samu inda za su zama ƙarƙashin gwamnatin musulunci, ko an ci su da yaƙi ko kuma ba a ci su da yaƙi ba, amma suna tsoron mai daular musulunci. Da su nuna cewa a yi yadda za a yi a zauna lafiya, kar a yaƙe su. Da zamanto ahlul zimma, ma'ana waɗanda za su zauna a cikin amana da cewa ba za a yaƙe su ba, su ma ba za su yaƙi musulmai ba. Za su kuma ba da jizya, ma'ana abin da ya shafi kamar a ce haraji da za su dinga biya ma gwamnati wanda yake na musulunci. Mun sani wannan ma ina daga cikin hanyoyi na shigan kuɗi a lokacin gwamnatoci na musulunci. So wannan yana daga cikin abin da isa dukiya an ta yi yawa, ana ayyuka da ita har ya kai ga araba ma kwamandoji na yaƙi da sojin yaƙi. In ya shiga ana iya raba wa mutane waɗanda suke ɗaiɗaikun mai a al'ummar musulmai. Wanda wannan kuma ya faru a lokacin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, gwargwadon yadda gwamnati ke da kuɗi da kuma abin da ya shigo gare ta. Da ba lokacin manzo Allah ba wajibi a ce dole a maka albashi. Inda mun duba lokacin manzo Allah ai kusan su suke ɗaukan dukiyar ma suna ba addinin musulunci. Saboda babu kuɗi isasshe a lokacin, babu income wanda yake gwamnati za ta irin wannan abubuwa. Amma da Allah ya kawo fata iya buɗe a lokacin musamman Umar ibn al-Khattab, an ba da irin waɗannan al'ada. In ka ga dama ka ce albashin, ga dama ka ce allowance da ake ba mutane. Ya fi kama da allowance saboda abu ne wanda yake ba na dole. Inda dama za a yi, in babu dama kuma dama ba za ka ce haƙƙina ba ne ina biyan bashi. Tunda in ya zama albashi dole, in ba a baka ba ya zama mai bashi. So shi ne yake tambayan Abu Biyan, nawa ne allowance da ake baka? Al'ata. Al'ata daga al'atiyya shine kyauta. Akwai ata'ul muluk ko atiyatul muluk, ma'ana shine kyautan da sarakuna ko masu mulki suke ba mutane. Ɗayan ko wani gama gari ko ɗaiɗaikun mutane su ware su ne su ba su. Duka wannan abu ne wanda yake idan an yi shi da kyakkyawan manufa kuma ta hanya wanda yake babu cutarwa, jaiz, yana halatta addinin musulunci. Sai wannan yake cewa Abi Dhibiyan alfani wa 500, ma'ana ina ɗaukan abin da ya shafi dirhami da 2,500, 2,500 shine alfani wa 500. Kaga babu laifi, yana dan gwabi daidai gwargwado a lokacin. Qala lahu, sai ya ce mishi, ya Aba Dhibiyan, ya kai Abu Dhibiyan, ittakhid min al-harthi was-sabiya, ittakhid min al-harthi was-sabiya. Wannan albashin tun da kake samu ko allowance mai tsoka a daidai wannan lokaci, to ina baka shawara ka riƙi wani abu na dabbobi, shine ittakhid min al-harth, ka riƙi dabbobi, ma'ana ka ribaci wannan daman ya zama to ka mallaki dabbobi ƙarƙashin wannan ɗan ata allowance da kake samu, su zama to kana mai kiwon su. Kar ka dogara da iya shi ne al'ata wannan allowance. Ka yi ƙoƙari ka mallaki dabbobi, ko dai manya ko ƙanana, wanda za ka dinga mai kiwon su, shine ittakhid min al-harth. Al-harth ma'ruf, akwai haƙuri. Al-harth abin nan gona, akwai haƙuri da Allah. Al-harth shine gona, ba dabbobi ba, kamar yadda ya zo a cikin Al-Qur'ani: wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl. An-nasl shine ad-dawa, amma al-harth kuma shine gona ko abin da ya shafi ma'ana kayan da yake cikin gona. Afara'aytum ma tahruthun, afara'aytum ma tahruthun. So da haka al-harth shine gona, bayan da na fassara farko ba, du'ul ma'ana tafiyar hankali da kuwa. Yace ka riƙi gona, wasabiya, da kuma dabbobi. Ka riƙi wa'annan, ma'ana kamar yadda yanzu a dinga ce maka wani kai ma'aikaci ne, to gargar ka riƙe albashi zalla ba, kai ƙoƙari ka dinga haɗawa da mai noma ko kiwo ko ɗan wani mai kasuwanci. Ina ga dai akan irin wannan magana, musamman idan aka ce nawa ne albashinka ne, kace 20,000 da wani abu, to gaskiya ka dinga noma, ko ka ce 30,000, ko ba haka ba, ko 40,000. Kaga duka kuɗi ne wanda yake mai, ma'ana bai ta kara ya karya ba. Amma aka ce nawa ne, kace 500,000, ta kai kan babu damuwa ai, ko baka yi noma da kiwo ba, wannan dai iya watakila fi kifaya. So shine shawarin da Umar ibn al-Khattab yake faɗa masa, ya gona, wasabiya, da kuma dabbobi. Asalin al'arf ɗayan biyu, gona wanda za a noma ko fegi wanda za a sai a ajiye nan gaba ne ya nunku ko ya ƙaru a sai da shi, duk zai ɗauka. Babu laifi ka sai fili, kuɗin da kake da shi saboda tunanin gaba, in yayi tsada ka sayar. Kasuwanci ne mai kyau, halal. Ka sai shi miliyan 1, 100,000, 50,000, bayan shekara 2, 3 ya koma miliyan 5 ko miliyan 10, ya ninka sau tara. Riban ka ne, halal malak. Kuma ya daga cikin kasuwanci wanda yake mai kyau, ba wanda ya hana. Ina san fahimci wannan matsala. To wannan shine abin da yake ba shi shawara. Wasabiya shine dabbobi. Me dalili? Saboda su ma suna yawan aihuwa. In gona ne ko fili yake nufin yana da yawan kawo riba.
Ma'ana babu dama, babu daɗi ka tsaya ga wannan. Me yasa Umar ya bashi wannan shawari? Yace min qabli an taliyakum ghilmatu Quraish, min qabli an taliyakum ghilmatu Quraish, tun kafin ƙananan yaran daga cikin Quraishawa su zo su zamanto su ne shugabanni. Min qabli an taliyakum ay tar'asakum, kafin ƙananan yaran Quraish su zamanto su ne shugabanni a wurin. Ina ba zan bayyana wannan masala. Al-ghilma jam'u ghulam, wal ghulam kuma shine ƙaramin mai yaro, ba wai ana nufin wanda ba su balaga ba ne, amma dai shekarunsu bai yi tsanani sosai ba. Idan suka zo suka muku abin da shafi ma'ana shugabanci, la ya'uddu al-ata'a minhu ma'ahum malan, la ya'uddu al-ata'a ma'ahum malan, ma'ana allowance da ake ba mutane ba zai ba da a kidan yashi ba malan a matsayin wani abu na dukiya mai yawa. Ba za a kidan kyautansu da zaman ta dukiya ne mai ɗimbin mai yawa ba. Abinda yake nufi shine da su dinga ba da allowance wanda bai taka kara ya karya ba. Ina kan bai tana masala. Ma'ana malam ana ya ce al-ata al-hiba shine kyauta, wama yu'ta al-ibatu min al-muluk, da abin da ake bayarwa, sarakuna suke bayarwa na kyaututtuka daga wurin su in gwamnati, musamman al'ata. To nan abin da hadisi yake nuna mana shine Umar Ibn al-Khattab yana nufin akwai lokacin da za a zo a samu mulki ya iya canzawa, kuma wani abu ne wanda annabi ya ba su labari, labarin annabi kuma dole tabbata. Kamar yadda annabi ke faɗa ma ansar cewa ku yi haƙuri da abin da zai faru bayan ne rasuwa na, da a samu lokacin da za a iya karɓar shugabanci, hatta a samu muluk, sarakuna waɗanda za su karɓi dukiyar al'umma su zamanto suna ne ba baki ne da ita. In an samu irin wannan lokaci, suka ce mai shawarinka? Annabi ce ku yi haƙuri har ku game da ni a me haudi na, tafki na wanda yake ma'ana a ran tashin kiyama. Wannan hadisi abin da ya karantar da mu a nan shine kwadaitarwa akan yawan samun dabbobi waɗanda suke aihuwa da yawa, shine wasabiya, domin iya daga cikin hanyar dukiya wanda yake mai albarka. Na biyu, ya nuna mana duk abin da yake ba na tabbas ba ne, na dan wani lokaci ne zai iya shigewa, to babu laifi a lokacin da kake samun abin da ba tabbas ba ne ka iya riko ga wani abin da zai zama to maka tabbas. Wannan da shawarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan mutum ya riƙe wani abu wanda zai zama to nan gaba ya karu yayi yawa, baya cikin san duniya, ba daga cikin abin da za a zargi mutum inda ta hanyar halal ne. Ɗayan biyu, shi dukiya ko ya rufa makansa asiri ta hanyar barin roƙo da sauransu da zub da mutunci, ko ya mutu ya bar ma 'ya'yansa ne gado ba za su tagayyara ba su zamanto suna roƙo, ko ya zamanto sun kasa ciyar da kansu ko riƙe kansu. Duka in mutum ya tara dukiya ko ya sai wani abu ya ajiye dabbobi ko fegi da wannan manufar, ba haramun ba ne addinin musulunci. Me dalili? Saboda wannan maganar Umar Ibn al-Khattab da yake ba Abu Dhibiyan shawari akan wannan matsala. Ina ta fahimci wannan matsala. Kuma ya nuna mana in za ka sai abu a rayuwanka da ɗa musulmi, to kai ƙoƙari ka sai abin da zai haifar da alkhairi. Kar ka sai abin da za a shekara ɗaya, biyu, uku, amma babu riba ko ɗaya. Wannan ba wayo ba kuma dabara ba ne. Shi sa ya tabbata a hadithin Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, a lokacin da take kiwon wayansu marayu a ƙarƙashin ne ƙarƙashinta, ma'ana mutane ne amma marayu ne, suna da dukiyarsu da aka bata a hannun nasu a hannunta. Wannan yasa take juya abin, tace mai tsoronta shine kar zakka ta cinye wannan dukiya. Idan ba a juya ba, ana cire zakka, ana cire mar zakka, shi yana ƙasa amma kuma baya ne baya karuwa. So babu daɗi a musulunci kana da abin da zai ƙaru na kuɗi ka zaunar da shi baya ƙaruwa, ba wayo ba ne. Abin da ake so shine kai ilma ko kai ka ribata, ko yaran da kai suke juya dukiyarsu ne sai ribata. Duk yanda aka yi ta ƙaru a ci a mora a jiki ya fi a bakin ajiye ta sukutun ba ta ƙaruwa ba ta raguwa. Wannan kuskure. So da haka wannan shine abin da ma'ana hadisin ya karantar ne, ma'ana ya karantar da mu. Sannan a cikin akwai nuna mana ashura ko almashura, ba ma dan uwanka musulmi ne shawara. Kaga a zahirin hadisin Umar Ibn al-Khattab ya bawa Abu Dhibiyan shawari akan abin da zai amfane shi. Ashe wa amru shura bainahum bai tsaya iya al'amuran addini ba. Yanda zaka ba mutum shawari akan sallah, akan azumi, akan zakka dan ya tsira a gaban Allah, Haka idan ka ga wani al'amarin da zai amfane shi a rayuwa, ya daga cikin wantaka na musulunci da ba shawari akan ya aikata wani abu. Daga ciki shine har da ba da shawari akan yadda za a yi tanmiyatu mali, ya ƙara dukiyarsa ta ci gaba ta halal. Wannan ma ya daga cikin abu mai kyau, ya daga cikin ma'anar wa amruhum shura bainahum. Wannan shine abin da ma'ana hadisin ya karantar da mu. Sannan ya nuna mana cewa sahabbai suna da tarbiyyar babu tawaye ma shugabanni ko da sun zo sun riƙe dukiyar al'umma. Kaga a nan Umar Ibn al-Khattab yana nuna masa za a iya samu wanda za su jagoranci su rage wannan kyautan da ake bayarwa ko su hana. Amma me yake nuna masa shine yayi sauri yi dabara kafin lokaci. Bai nuna masa idan lokacin iya yi me yayi fito na fito, ko yayi muqatala da su, ko izage su, ko ya ci musu mutunci, ko a ce za a yi yaƙi sai an karɓi dukiyar nabi da ƙarfi ba. Sai ke nuna a'a, shi dai in shi ne makasi. Wanda wannan shine tarbiyyar Ahlus sunna, kuma shine tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masahabbansa, kuma kun ga shine tarbiyyar sahabbai matabi'ai. Wa in akala malaka wa daraba dhahraka isma' wa ati, wa in akhadha malaka. Ka ji maganan shugaba, matsakar dai shugaba ne musulmi, sannan kai da'a akan umarninsa ko da ya karɓi dukiyarka. Me ma'ana ya karɓi dukiyarka? Shine abin da yake haƙƙinka ne, amma yayi babake ne akai, inji manzon Allah. Kai annabi ya ƙara ya ce wa daraba dhahraka, ko da ya doki ne bayanka, isma' wa ka ji kai da'a. Wannan shine alkhairin da yake kowanne. So da haka dai wannan shine durusul mustafada ma'ana min alhadith, abin da da mu iya ɗauka daga cikin ma'ana wannan hadisi. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة سمعت أبا إسحاق سمعت عبده ابن حزن يقول تفاخر أهل الإبل وأصحاب الشاء، فقال النبي صلى الله عليه وسلم بعث موسى وهو راعي غنم، وبعث داود وهو راعي. Haka ne ko? Ana ku akwai ghanam? Dai aka yi kamata nawa babu, amma dai aka ne wa huwa ra'i ghanam, wa bu'ithtu ana wa ana ar'a ghanaman li ahli bil ajiyat, wa ana ar'a ghanaman bi ahli bil ajiyat. Wannan hadisi ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin nan Abada ibn Hazm yake ta tafakhara ahlul ibli, masu kiwon raƙuma sun yi abin nan alfahari, wa ashabu ash-sha'i, da masu kiwon ƙananan dabbobi, awakai da tumakai. Wayannan suna ce ai mun fi ku, wayannan suna ce ai shine at-tafakhur, ma'ana nuna nafi ka kafi. Innamal ayatud dunya la'ibun wa la'un wa zinatun wa tafakhurun bainakum. At-tafakhur shine an yakuna min al-ji'atayn, ya zama ta ɓangare guda biyu, kowa ina ce na fika, wannan ina ce na fika kuɗi misali, ko kuma a'a kiwon da nake yafi naka daraja, ko a'a ni ɓangaren na da nake kiwon yafi naka daraja. To shine at-tafakhur. Kowa yana gwada nashi, yana ganin ɓangaren kiwon da yake yafi na wancan falala. Wannan ya faru a zamanin manzo Allah, a gaban manzo Allah, tsakanin masu kiwon mai raƙuma da masu kiwon awakai. Kowa yana ganin ɓangarensa shine mafi alkhairi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya buɗi baki yake ce musu, bu'itha Musa, an turo Annabi Musa alaihi salatu wassalam a matsayin annabi manzo, wa huwa alhali lokacin da Allah ya turo shi ra'i ghanamin, yana kiwon tumakai. Ina zan mai masa kaga ai an yanke hukunci. Wane ne ya kamata ya alfahari? Masu asha ko al'ibil? Na asha, wanda suke kiwon kayan dabbobi. Saboda Annabi Musa annabin Allah, an turo shi kuma alhali lokacin da aka turo shi yana cikin mai kiwon dabbobi, ma'ana abin nan tumakai. Wannan wazi. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u 'alayha wa a'ushu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Wanda yafi bayyana balbal shine suratul Qasas.
Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya ataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 'ashran famin indik wama uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Haka ne ko? Qala dhalika bayni wa baynak ayyama al-ajalayn qadaytu fala 'udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Falamma qada Musa al-ajal wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-tur nar qala li ahli imkuthu inni anastu nar. Har zuwa lokacin da ido Allah yake ce mishi ne a nan aka bashi manzanci. Kaga ashe Annabi Musa yana cikin tafiya shi da iyalansa, a lokacin akwai dabbobi, ya riga ya gama kiwon, amma dole ɗabi'atar wanda ya gama kiwo dai dan tafi da nashi. Yana halin wannan tafiyan ya ga wuta, ya ce in ku zo ku tsaya a nan ku jira ni, la'alli zai iya yiwa in samo mai abin da shafi an nuna mana hanyar da za mu mu isa garin da muke so mu isa, ko kuma in ba aka mu samu wani ne gaushi mu zo mu kura mu ma mu ji me mu ji dimi. Falamma ata anudiya ya Musa, lokacin da ya zo aka kira shi, an burika man fin nari wa man aulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Ana aka bashi manzanci, inni ana rabbuka fakhla'na alayk innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. In mun kuma suratu mi Taha, ana Allah isa Annabi Musa. Kaga a lokacin wa huwa ra'i ghanam, an zaɓe shi ya zamanto annabin Allah, ya zamanto manzo. A lokacin yana ciki, yana tsaka da abin da ya shafi mai ma'ana kiwon dabbobi. Wani irin dabba? Ba raƙumi ba ne, ba saniya ba ne, ba jimina ba ne, amma ƙananan mai dabbobi. Yanzu kina nuna fifikon masu kiwon ƙananan dabbobi akan masu kiwon manyan mai dabbobi. Na zan fahimci wannan matsala. Wa bu'itha Dawudu, annabi ya ce an turo Annabi Dauda a matsayin manzo, wa huwa ra'i ghanam, alhali shi ma a lokacin yana kiwon tumakai. Ba annabi wa Musa shi kadai, har Annabi Dawud lokacin da manzanci ya zo masa yana kiwon tumakai ne shi. Yasa hadisin manzo Allah ya tabbata, mun san hadisin da yawan ma'anar din mun sani. Yace ma min nabiyyin illa wa qad ra'a al-ghanam, babu wani annabi a cikin annabawan Allah face yayi kiwon tumakai. Kila ya Rasulullah wala anta, har kai ya manzo Allah wanda ya faɗa musu ba sani. Yace hatta ana kuntu ar'aha ala qarati li ahli Makkah, na kasance na yi kiwon dabbobi na tumakai a wa'ansu kabila ko wa'ansu dangi a garin Makka, ina yaro ana biya na, ina dan samun abin kashewa. Wannan ya nuna fa gaskiya kiwon dabbobi akwai sirri a cikinsa, kuma musamman ƙananan dabbobi. Me sirrin da yake ciki? Malamai sun yi da yawa, ga wanda daga cikin abin da waɗansu malamai suka faɗa. Suka ce al-hikmatu fi ilhamil anbiya'i bi ra'yil ghanam, hikima da dabaran da isa Allah yake yin ilhama. Me ilhama? Cusawa a cikin zuciya. Allah yake ilhama ma annabawa, kowa in ya zo a cikin su yana yaro ko in ya fara girma sai ya yi kiwon dabbobi. Allah ya musu wannan ilhama qabla an-nubuwa, kafin zamanto annabawa. Hiya tamarrunu bi ra'yiha ala ma yaklufuna ko yukallafuna min al-qiyam, shine saboda su saba, su zamanto sun zamanto suna da menene ma'ana experience na iya tsayuwa da nauyin da za a dora musu na annabtaka nan gaba. Ma'ana kafin a dora musu kiwon dabba dan adam, to bari a fara gwada su da hanyar kiwon dabbobi. Ina zan fahimci wannan matsala. Idan suka kware a kiwon dabbobi, suka iya, duk da dabba ne ba ma mai hankali ba, amma ya iya juriya da ita, ya iya haƙuri da ita, ya iya lura da lafiyanta, to min babu aula an ba shi da ada iya kiwonsa. Waya daga cikin hikimar da isa Allah kafin a ba annabi annabtaka sai ya kiwon dabbobi, kuma dabbobin wani iri? Ƙanana. Wali anna fi mukhalatatiha, saboda kuma cikin cuɗanyuwa da ƙananan dabbobi, ma yahsulu lahum bi ilm wal mashaqqa, abin nan wal mashaqqa, da su samu koyan juriya da haƙuri. Wannan kuma gaskiya, ka yi haƙuri da kukansu, ka yi haƙuri da ba su abinci, ka yi haƙuri da juriyan kwashe mai bayan gidansu, ka yi haƙuri da abubuwa da yawa da dabbobi wanda suke ana in ka jure ma wannan, to ana ganin cewa kowane mutum in ka ba da shi da ka iya juriya tare da shi. Wal mashaqqa, ga wahalar kiwon da yake cikin nasu, amma in ka iya, to in babu aula ka iya da dan adam. Wal qudratu ala jam'i al umma, sannan hakan da su koyi Haɗa kan al'umma wuri guda ba'da tafarruqiha, bayan rabuwan kansu, wa ri'ayatiha, sannan da su koyi iya kiyaye haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ri'aya, matuƙar kiyaye haƙƙin ɗan adam. So wannan malamai daga cikin abin da suka ciro na hikimomin da isa Allah yake gwada annabawansa ta hanyar kiwon mai dabbobi ƙanana kafin a ba su annabtaka, shine su iya wannan kafin a ba su manzanci. Na san batun masala. Wannan ana maka cewa in za a baka babban matsayi, ya da kyau a ce kana da experience da pressure na wani abu kafin a baka wannan matsayi. Rana guda baka karantar a makaranta, baka taɓa aiki a local government ba, baka yi aiki a state ba, baka zauna da kowa ba, kawai a ɗauko matsayi ƙato na al'umma a baka, akwai kuskure a ciki. Baka iya koyan tun daga aji ƙarami, kana cleaner ko kana clerk ko kana messenger, duk walakanci ka gani ka jure har kai sama, kai ma ka zama wani, har ka dawo da ana haƙuri da kai, kai ma yanzu kana haƙuri da ƙasa da kai. Don an baka shugabanci za ka yi haƙuri da al'umma. Amma ka je ka ɗauko mutum rana guda ka binciko shi ka ba shi kujerar al'umma, shi bai iya zama da kowa ba, ta samu problem. Yasa wasu suke cewa idan ka samu mutumin da yake mu'amala da ƙarafuna, ƙarfe ne iya abin da iya. Misali injiniyoyi wanda suke alaƙa da ƙarfe ba da ɗan adam ba, da mashin suke alaƙa da manyan motoci, su a nan kawai ƙari. To ba dole ba ne watakila idan ka ba shi kiwon ɗan adam iya gwaninta a wurin. Me dalili? Saboda bai saba da haka ba, bai saba da haka. Kuma duk lokacin da mutum ya yi aiki, za ga cewa da ɗan adam in ka zo ka ba shugabanci ya fi gwaninta sama da wanda ya bai taɓa yin mu'amala da ɗan adam. Wannan kuma da gaske. To wannan ya daga cikin hikimar da isa annabawan Allah, Allah ya sa musu sai jarraba su da yin kiwon dabbobi musamman ƙanana kafin su zamanto annabawa ko manzannin Allah. Na biyu, ya nuna mana cewa kiwo yana da asali, ɗan uwa musulmi, ko ba abin yarwa ba ne ko ba sana'a ba ne wanda zai zamanto arena wa mai yinta. A abu ne wanda ya kamata a jinjina ma mai yinta. Annabi ya ce wa bu'ithu ana, ni ma an turo ni, in ji manzon Allah, wa ana ar'a ghanaman, ina kiwon dabbobi ƙanana, ma'ana tumakai, li ahli, ga wa'ansu iyalaina. Me yake nufi ahli? Qabilati, ga wasu daga cikin kabilan Larabawa, bil Ajiyad, a anguwan da ake kiranta Ajiyad a cikin garin Makka. Wannan Ajiyad har yanzu tana nan, anguwa ce kuma sunanta bai canza ba, har yanzu sunanta ne Ajiyad. In ka je garin Makka ko da nuna maka anguwa. To annabi ya ce a wannan anguwan na yi kiwon dabbobi na wayansu, ba na gidanmu ba ne, ana biya na, ina samun abin kashe. Na gaba shine abin ya nuna mana cewa duk yanda mutum yake nemi sana'a, abin da zai ci abinci abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda ke ƙara ƙiman mai ɗan adam. Sannan ko kai malami ne, ashe babu laifi, malam ne, liman ne, mai wa'azi ne, ustazu ne, ma'addacin Qur'ani ne, gangaren ne, alaramma, amma kuma a gefe guda a ce yana da sana'an da yake, a ce wannan shine cikin abu mai kyau, babu laifi, babu laifi, babu cin karo. Karka ce tunda na zama limami to ni fa sai dai zakka, in babu zakka babu nima abinci. Babu laifi a baka zakka in ya zo, amma kai zama wannan shine mai dogara, ya zama ka da wani abin da ka dogara, in an kawo zakka oho, in ba a kawo ba duk uwarsu ne, uwarsu ɗaya. Malam, mun ganka da fatanya, ina ka ba gona? Mun ganka a kasuwar nabar da me ya faru? Saye da sayarwa. Malam, mun ganka a wuri kaza a cikin mota, dan je wurin aiki na ne na gwamnati. Masha Allah, tabaraka. Wannan shine kai, kuma abu ne wanda yake da kyau ya zamanto an yi wannan. Amma idan aiki ya lulluɓe ka na mas'uliya na gwamnati, ko aka baka wani matsayin da ya ana ka wa'ancan, amma dai ana baka abin da zai riƙe wannan, kuma da zamanto arabu. Kamar yadda Abubakar da yana sana'arsa na kasuwanci, da ya au mulki dole abubuwan suka tsaya, ya zamanto daga cikin baitul malin musulmai ne ake bashi abin da zai ci. Wannan idan nauyi yayi yawa kenan al'umma, babu laifi. Har wanda suke aikin addini, idan aikin addini ya riƙe su a kungiyance ko a gwamnatance, ko su ɗauki nauyinsu saboda su ba da abin da suke 100%, wannan babu laifi. Amma matuƙar ba aiki ne lulluɓe kan al'umma ba, ka zauna ka ce kana jiran fi sabilillahi, wannan kuskure. Ina ta fahimci wannan matsala, wannan kuskure. Saboda haka dai a dunkule wannan shine abin da wa'annan hadisi suke karantar da mu. Sannan akwai nuna mana abin da shafi ma'ana rashin rena abin da mutum zai ko sana'an da ɗan adam zai kare rena ta. Babun al-a'rabiyya, haka ne ko? Babun al-a'rabiyya.
Babi na gaba zai magana akan al'arabiyyatu. Me al'arabiyya? Al'arabiyya mushtaqqun min al'arab. Al'arab su ne mazauna karkara, mazauna ƙauyen ƙayau, shine al'arab. Ya zo a Ƙur'ani wurare da yawa. To idan aka ce al'arabiyya shine jirkidewa daga zaman gari zuwa zaman mai ƙauye. Mutum ne mazaunin gari, mazaunin birni, mazaunin alƙarya, sai ya fasa zaman ya dawo, ya koma ya zamanto ɗan ƙauyen mai ƙayayau, ya bar zaman gari. To wannan shine al'arabiyya, ma'ana mutum ya rikide ɗan birni daga birni ya koma zaman mai zaman ƙauye. Shine babul arabiyya, babul rikidewa zuwa ɗan ƙauye. In ga gada maka kira shi haka. Me hukuncin wannan? Yana zaune a Bauchi ko Abuja ko Rimin Zayam ko Tilden Fulani ko Toro, kawai sai ije ya samu wani ƙauye can gida biyu, ihun ka banza, babu wani abu na ilimi a wuri, ba makarantar islamiyya, ba makarantar, babu qala Allah, babu qala Rasulullah, babu makarantar haddan Qur'ani, babu ma komai, dai rayuwa ne fitikal na karkara. Daidai da mutum ya yi wannan shine al'arabiyya. Kuskure, kuskure ne, kuma ci baya ne ga wanda ya haka. Bal yu'addu min al-kaba'ir, ya daga cikin manyan zunubai, min kaba'ir dhunub. Yanda ka san shan giya kabira ne, zina kabira ne, caca kabira ne, to rikidewa zuwa zaman ƙauyen ƙayau, ka bar birni ko ka bar alƙaryan da ake ilimi ka koma wurin da babu ilimi, to kabira ce min kaba'ir dhunub. Kar mutum ya dai wannan. Dan akwai wanda suke da shirin haka watakila, musamman yanzu noma yana abin nan, abinci na tsada, ce zai bar Rimi zai kuma can bayan dutse, sai ai wata 3 bai dai an kafa darasin ana karantarwa ba, ko a yi sati guda babu sallan jami'i, kowa na harkan gabansa, ko daga nan in ya ɗauki dabbobinsa ya yi nan, to wani ya yi sati 3 ma bai dawo ba tukuna. So wannan ci bayan wannan ba daidai ba ne. Ina ba zan fahimci wannan masala. Wannan shine abin da ake nufi da al-arabiyya. Ina zan fahimci wannan masala. Yake cewa haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Abu Awana an Umar ibn Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala al-kaba'ir sab'un, al-kaba'ir sab'un, awwaluhunna al-ishraku billah wa qatlu an-nafs wa ramyu al-muhsanati wal a'rabiyyah ba'da al-hijra, wal a'rabiyyah ba'da al-hijra, wal a'rabiyyah ba'da al-hijra. A ɗauke shi a ji a wanke masa kuma abin da Allah it's normal. Duka muna yara, duk kowa ya haka, wannan it's normal, ba wani abu ne ya kowa ya it's normal. Yake cewa haddathana Musa ibn Isma'il, an samu hadisi daga Musa ibn Isma'il qala haddathana Abu Awana, an samu daga Abu Awana an Umar ibn Abi Salama, an samu hadisi daga Umar dan Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Abu Hurairah qala ila cewa al-kaba'iru sab'un. Abu Hurairah yake cewa manyan zunubai da manyan laifuka guda bakwai. Jayyid. Awwalu unna, na farkon su al-ishraku billah, hada Allah da wani auren da ishafi haƙƙin Allah. Wa qatlun nafs, na biyu kashe rai, babu gaira babu mai dalili, babu cancanta, ba ta yi abin da Allah ya ce a kashe ta ba, a kashe. Na biyu ke. Wa ramyul muhsanat, da kuma jifa da yin ƙazafi mamata waɗanda suke katangaggu kamammu musulmai, mutum ijefe su da cewa mazinata ne. Na huɗu wal a'rabiyya, da jirkidewa zuwa zaman ƙauye ba'da al-ijra, bayan mutum ya yi ijira daga garinsu ya dawo garin Madina a zamanin manzon Allah, yana jin hadisan annabi da karantar manzon Allah, ya fasa zaman garin Madina ya koma can karkaran da ito babu ilimi. Wannan ma yana daga cikin alkaba'iru, manyan zunubai. Kaga wa'annan abu guda huɗu me na biyar, na shida, na bakwai. Ya ce bakwai amma sai ya faɗi me huɗu.
Abu Hurairah ina zuwa mahallu shahid, wurin da kike kafa hujja, sai ya tsaya. Wai dai faɗa mana sauran uku? At-tawalli yawm az-zahf, juya baya ranan gamuwa da an yi sau tsakanin sa'un arna da musulmai, mutum ya juya baya, shi ne na biyar. Na shida ba na huququl walidain, saba ma iyaye akan abin da ba saban Allah ba, kuma akan abin da ba su shiga cikin abin da ya fi ƙarfinka ba, za ka iya. Na bakwai ba, aklu malal yatim, cin dukiyan maraya. Ina ta fahimci wannan masala. Idan muka duba a wancan hadisin na Abu Hurairah ne, amma ya zo da hadisin marfu'an zuwa ga shi mawqufan iyami, kamar shi ya faɗi magana. So da haka wannan hadisi mawqufun isnadan, isnadin shi mawquf ne ga Abu Hurairah, amma marfu'an hukman, hukuncin sai zuwa ga manzo Allah ne. Ya daga cikin abin da ra'ayi da ijtihadin sa abai ba za su iya faɗa ba. Ba wani sahabin da shi kashin kansa zai ce wannan abin kabira, sai dai ya ji daga wajen wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Balle ko mun san dama akwai hadisin Abu Huraira wanda ya ce al-kaba'iru sab'un, ya faɗo ina abuba, amma banda ne al-arabiyya, sai a wannan ya ga sai magana cewa asalin magana ya ji daga wajen me manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƴan uwa musulmai, ya daga cikin manyan laifi na farko shine haɗa Allah da wani. Babu abin da yafi wannan girma a cikin laifuka, shirka da Allah, haƙƙin Allah. Mai shirka shine abin da taswiyatu ghairillah ma'a Allah fi ma huwa makhsusun billahi subhanahu wa ta'ala. Hada Allah da wani a cikin alitta, ka hada shi da Ubangiji a cikin abin da shafi keɓantaccen abu ne na Allah, abin da ba a ma kowa sai Allah, sai ka hada Allah ka yi ma wani banda Allah, shi ma ka ma wani. Haka ma yusamma bi shirk. Kamar me? Sujjada, ruku'u, roƙon abin da ɗan adam baya iyawa sai Allah, ka roƙi wani ɗan adam, sujjada da irin wa'annan abubuwan, kullu hadha yusamma al-ishraq billah. To wannan shi yafi komai girma, yafi kisan kai girma addinin musulunci, yafi zina girma addinin musulunci, yafi duk laifin da mutane suke ganin girman sa a ido. Wallahi shirka ta fi shi girma a wajen Allah. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Luqmanul Hikma ina cewa ya kai dana, kar ka hada Allah da wani auren ibada. Duk abin da shafi haƙƙin ibada ne, kar ka yadda kama Allah abin nan kishiya. Lallai ka sani shirka da Allah la zulmun azim, wallahi shine zunubi mafi girma a cikin zunubi. Babu wanda yake shi. Ku tuna da hadisin Annabi sallallahu da yake cewa ala ukhbirukum bi akbar al-kaba'ir, ala ukhbirukum bi akbar al-kaba'ir. Yace al-ishraku billah, huququl walidain wa qawlu zur. Shi ma da annabi mai ya fara ya ce ba zan ba ku labari da a cikin manyan laifin wanne ne kuma shugabannin manyan laifin ba? Farko sai fara da shirka da Allah. To wannan yana da kyau fahimci wannan. Yanzu da ga ana ganin girman kidnappers, da gaske ne babban abu. Ana ganin girman waɗanda suke ɗaukan mutum suna neman fansa, ana ganin girman mutane da suke fashi da makami akan anya, da gaske ne laifinsu mafi ya daga cikin mafi girman laifi. Amma a addinance wanda suke shirka da Allah sai su jira ma wani, su jira ma Allah, su yi yanka da sunan Allah, su yi yanka da sunan aljanu, su zubar da jini ma Allah ranar la'iya ko ranar adaya, sannan su je su zub da jini ma wani dodo don su ci mulki, ko su aure wanda suke so, ko su kashe wanda suke so, ko su talauta wanda a ce ba za ku samu ba sai kun yanka raƙumi ko rago ko kaza da sunan aljani kaza. Sun fi wancan laifi ba, sun fi kidnappers laifi addinin musulunci. Amma sai ga wanda yake da imani da Allah. Kaga abin yana da hadari ƙwarai da gaske. So da ka mu ɗauki shirka cewa abu ne wanda yake mafi girma. Allah bai ce bare ya yafa abubuwa ba da yawa illa shirka da Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wal qatl mimma duna shirk. Allah ba ya yafe ba wanda ya shirka, wani abu ba shi bai na iya yafe, amma ban da shirka da Allah. So ya da kyau kowa ya zaman to muwahhid mai kadaita Allah. Duk sanka da kuɗi, duk sanka da shugabanci, kar kai asaran gidan aljanna, kar kai asaran imaninka. Kamar yadda ya zo a cikin surati al-ma'ida, wa man yakfur bil iman faqad abita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda yi kafirci bayan imani, ya shirka bayan ya ce la ilaha illallah, faqad abita amalu, aikinsa ya lalace, A la'ira kuma ina daga cikin waɗanda za su ɗora hannu a kayi suna ce ashe mun yi asarar rayuwar duniya, mun samu shugabancin ko mun samu mulkin ko mun auri mata, mun kada abokan amayya a auren ko a siyasa, amma kuma mun tafi la'ira abin nan babu rabon da muka samu a lahira. Wa fil akhirati min al-khasirin. Wani rabo ne dan ka aure ta ko ka ci shugaban kasa ko sanata ko minista ko gwamna ko ciyama, amma kai asarar lahira. Me riban da ka samu? Shekara 8 ɗin banza ba ta kai saƙon ɗaya na gidan aljanna da ɗinta ba. Ka yadda kai wannan asara mai daɗin shi? Matan banza kana mutuwa ta manta da kai, ka manta da ita, akan ta kai asarar aljanna. So yana da kyau don Allah, wani akan kuɗi na kasuwanci, wani makwabcinsa a kasuwa ya fi shi kuɗi, zai iya barin imani ya shirka da Allah don ya kamo shi. Shagonsa ya rame na wancan ya kumbura, sai ya kamo nashi. A ce sai ka yi wasu dabaru ka bar imani, ya ce ya yarda, ga laya kaza, ga guru kaza, ga daga kaza ka dinga sawa. Kullu hadha la yajuz. Ko sai ka sa hoton wani katon mutum, wani tafkeki a abin nan a shagon, sannan ana ganin masu kasuwanci da su zo. Ya ɗauko manyan hotuna na gwalagwalan idaduwa duk ya manna shaguna. La yusmin wa la yughni min ju'. Ba abin da dai maka. So da duk wannan ba daidai ba ne. Na biyu, abin da yake biyo bayan shirka da Allah a laifi shine alqatlun nafs, kashe rai shi yake biyo baya. Da gaske sun zo a aya guda a cikin suratul Qasas: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Wa'inda suke ibadur Rahman, bayan Allah na gaskiya, ba sa shirka, ba sa kashe rai, ba sa zina. Haka ya zo a jere saboda manyan laifi ne wa'inda suke manya manya. So kar wani yadda abin nan. Abdullah bin Abbas, in ba na manta ba, ina cewa la yazalu al-mu'minu fi fus'atin min dini ma lam yusib daman harama. Mu'mini ba zai gushe ba yana cikin yalwa da samun dama da iko da yanci a cikin addininsa, tsakaninsa da Allah ya da yanci, bai sa ma kansa kunci ba matukar bai zub da jini na haramu. Yana zubar da jinin haramu sai shiga cikin kunci, bai da yalwa tsakaninsa da Allah, komai nashi ya shiga cikin damuwa. So da yana da kyau mutum an ya tahasha addam, yayi taka tsantsan, ya dinga jin nauyin jini. In ya ji an zub da jini, ko bai ba shi yayi ba, ya ji a ransa hankalinsa ya tashi saboda girman rai. So da haka wannan shine na gaba, shine ya kawo mana maganar ramil muhsana. Shi ma yana da cikin abin da mutane suka mai da shi abin da ba abin da ko abin damuwa ne a musulunci. Kasafi ma mata mu'minai katangaggu. Al-muhsanat su ne al-ara'ib al-afifat al-muslima, kama musulmai ne, ba a shaide su da zina ba, suna ƙoƙarin mutuncin kansu, ba ka da dalili, amma kawai saboda ka ɓace su, kana jin haushinsu, su mata ne kamammu, suna sa hijabi, suna zuwa makarantar addini, ba su yadda sun baka haɗin kai ba, ba sa ashararanci, sai ka je sai ka yi duk yadda za ka ɓata musu na adam. To yana daga cikin manyan laifi, manyan laifi addinin musulunci. Ya zo a cikin farkon suratu abin na anno labari akan irin waɗannan mutane. Alladhina yarmuna al-muhsanat, walladhina yarmuna al-muhsanat al-ghafil abin nan, walladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Wa'inda suke jiban mata musulmai kamammu da cewa sun yi zina, mazinata ne. Allah ya ce in kun ga irin waɗannan ku kama su, in an samu aje gaban alƙali, in ya tabbata a musu bulala 80, so da zamanto masu kamun bakin su. Daga nan kar a sake karɓan shaidar su har abada sai sun tuba. Saboda me? Saboda fasikai ne, inji Allah. Jifan matan kama da zina yana raba auren har ya zama babu aure har abada tsakanin, balle kuma wanda ba matan ka ba. In ka jefe ta da zina, aure zai je gaba alƙali a yi li'ani, tsine tsine, shi kenan ku rabu. Saboda abu ne wanda ke da girma a shari'ar musulunci. Sai ya da kyau don Allah mutane su ƙoƙari su kame bakunansu daga jifan mata waɗanda baka da dalilin cewa sun yi zina. Na gaba, al'arabiyya, shine mutum ya koma zaman karkara da babu ilimin addini. Ba'da al-hijra, bayan mutum ya yi hijira ya dawo garin Madina manzo Allah a zamanin annabi kenan. Yana jin annabi ya ce kaza, yana samun ilimi daga wajen annabi, wajen Abubakar, wajen Umar, wajen Ali, wajen Uthman, wajen Abdullah bin Mas'ud, duk gasa abu ana ta bashi ilimi. Kawai waye gari ya koma wani karkara can, ba wanda zai ƙari da shi ko ɗaya. Me yake wannan asara? Babu. Ya nuna maka mahimmancin ilimi. Duk wannan an nuna cewa zaman karkaran da babu ilimin addini Manyan laifi ne a musulunci in ka zauna a garin da ake karantar addini ka koma, saboda a nuna maka muhimmancin ilimi. Ai wannan shi dalili. Ilimi ba abin wasa ba ne. Duk wurin da ka samu ana karantar da kai, ka san tafsirin Qur'ani, ka san hadisan manzon Allah, a nuna maka na'awun da zaka gane Qur'ani, a nuna maka abubuwan da yake da kai zurfi, to wallahi ka gode ma Allah. In ka rasa wannan ka zamanto summun bukmun umyun wa um la yaqiluna. Ka zama makaho, ka zama bebe, ka zama kuturu, ka zamanto mara yatsu, kai ka zamanto dungulmi, baka da amfanin komai a rayuwa. Abinda ka fi dabban gidanku inda bambancin shine in kai musulmi ne ka ce la ilaha illallah, amma da tunaninka da hangenka da manufofinka mafi yawanci da ke zuciya bai da bambanci da dabba. Isa damu ta a gaba, annabi ya sifanta wanda ke zama a karkarar da babu ilimin addini yana daidai da mutumin da ya mutu a cikin kabari. Wanda ke kabari ne bai da baya fa'idantuwa da komai. To aka wanda ke zaune a wurin da babu ilimi, annabi ce kamar mutumin da aka binne shi a kabari. So da haka wanda suke da sha'awan komawa wurin da babu ilimi su ma kansu qiyamul layl. Su ma kansu qiyamul layl. Babu laifi kai gona a karkara, ka je ka ba da ƙurgu ka gudu, ka je kai wata ɗaya lokacin damuna, wannan babu laifi. Amma ka koma zaman mai dirsa da iyalanka, banka da ƙwarƙwata dukkan koma can. In ka zo ana wane ya dai sai wallah ko kun ji daɗi, nan ana ɗan tafsiri ko eh, nan ana ɗan samun darasi ko eh, ai kukan a can malam, daga kukan jalbe sai kukan kwado sai kukan waye, Allah da gaske. So wannan ba ƙaramin hadari ba ne a rayuwar al'umma. Duk gwargwadon yawan ilimin wuri, gwargwadon ci gaba na hankalin al'umma. Wato ilimi shine rayuwa al'umma musulmi. Rashin ilimi kuma shine ne mutuwa. Wato yanda ilimi ke gyara ɗan adam, da ka sha maki, wallahi da ka sha maki. Ba za ka gano wannan ba sai mutum ya saka kansa a cikin ilimi. Sai ka ta ganin kurakuran da ka tafka a baya, wanda inda yanzu ne kake da ilimi ba za ka wannan abu. Kuma kullum gwargwadon zurfin ka ilimi, ko kai ne al'uda uda wajen karatu, to kana ƙara gaba, kana ƙara rena bakanka abin da kai a baya. So da yana da kyau mu guji zaman wurin da babu ilimi, mu guje shi. Kuma duk karkara ko gari da babu masu karantarwa su yi ƙoƙari su kama masu karantarwa, ko da da kuɗi ko da su kawo, su zaunar da masu yau wani zai karantar da gobe zai wannan shine zaman lafiya al'umma. Amma ba haka babu zaman lafiya. Allah ya sauke. Maliki al-arabiyyatu ba'da al-ijra dai ta'rifinta ya ce ai an ya'uda ar-rajul ila al-badiya, shine mutum ya koma karkara, wa yuqimu ma'a al-arab, ya zauna tare da ƴan ƙauye, ba'da an hajara ila al-madina, bayan ya dawo garin Madina manzo Allah a lokacin. Wa man kana yarji'u ba'da al-ijra, duk wanda ya ijra ya dawo garin Madina sai ya koma ila mawdi'ihi, zuwa ga ƙauyen da da ya fito, min ghairi udhrin, ba wani uzuri, kana ya'udduna kal murtaddi, suna ganin kamar wanda ya ridda bar musulunci. Saboda ne san so da in an bar shi yau da gobe he arnancin. Ku tuna mini lokacin da annabi ya rasu, su wane ne yawanci suka yi ridda ne? Na? Ɗan kawai. Wannan shine abin da ya tabbata. Ai akwai labari akan cewa bayan rasuwar manzon Allah an rabu gida nawa? Uku. Akwai waɗanda suka zauna musulman su tabbatattu, akwai waɗanda suka ce ba za su ba da zakka ba, su suna ganin annabi ne kada ake bashi zakka, abba bai ci a bashi ba, saboda faɗin Allah khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Suka ce wannan ne annabi ne shi kadai banda Allah. Na uku akwai wanda suka yarda. Mafi yawancin abin da tarihi ya tabbatar, waɗanda suka yarda su ne waɗanda suka karɓi musulunci ba su jima ba, sun koma ƙauyuka suka zauna, babu ilimi tare da su ko kaɗai, suna jin annabi suka ce shi kenan mu mutu. Dama arabu ashaddu ne kufran wa nifaqa wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna wa min ahli al-madina. Sai aka ba daga cikin me al-arab. So dan adam da yake zama babu ilimi kaɗan ya rage zama wato mutumin da yake kin musulunci, kaɗan ya rage zaman to mai gaba da addinin musulunci. Kana ka masa abu sai ka ji a tabbata shi yanzu ba ka ganin mutum kana ɗabbaka wani suna ka samu garin da akwai jahilci sai ka duk an kyamace ka a garin. In wurin da ake da ilimi ne zai yi ba zai yi ba, sai ka zama to abin ƙauna, abin so, ana sha'awa. Amma in ka samu garin da babu ilimi ana ganin ka da wani abu na addini, to ga 'yan kakali, to ga 'yan addinin zamani, to ga nan gaba an basu za su dinga tafiya da kayi. Gwargwadon ƙawancin mutane, gwargwadon irin wannan kalmomi, gwargwadon ilimin mutane ko gwargwadon me rashin irin wannan maganganun tare da su. Allah madaukin sarki ya kare mu da jahilci.
Babu sakinil qura, babin da zai magana akan mazauna karkara, shine alqura, ƙauyuka ƙanana. Alqura ana nufin wani lokaci birni, kamar yadda aka kira Makka da Ummul mai qura, litunzira Ummul qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi, kamar yadda a cikin suratul Shura an kira da Makka Ummul qura. To ita ƙauye ba kawai ba ne. To ya alatta a kira gari birni ko tsakatsakin gari alqura. Wani lokacin kuma duk ya alatta a larabci a kira ƙauyen ƙayyau da ne alqura, ƙauyukan da suke nesa da ilimi. Wannan kuma shi ake nufi a wannan wuri. Ba ana nufin garin da yake da malamai masu karantar da ilimi da wa'azuzzuka da sa littafi tun daga farko ƙarshe a waye, a san sunna, a san ya dace, a san ɗabi'u na gari, a koyi kyauta, a koyi zaman lafiya, a koyi haƙuri, a koyi juriya, a koyi mai yafiya, a koyi duk irin wannan. Ba wanda za su zauna kawai abinda suka saba na al'ada, in mugunta ne yana nan, in tsafi ne ina nan, in balbalin bala'i ne ina nan, in gaban kabilanci ne ina nan, in sharri ne yana nan. Wanda sai ka je kawai da babu ne kana zama a garin sai ka ji kwana biyu za ka gudu, ba za ka iya ba, abin ya fi ƙarfin tunanin. To wannan shine sakin alqura. حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثنا حيوة قال حدثنا بقية قال حدثني صفوان أكنكم قال سمعت راشد بن سعيد يقول سمعت ثوبان يقول قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تسكن الكفور فإن ساكن الكفور كساكن القبور. قال أحمد الكفور القرى. حدثنا إسحاق قال أخبرنا بقية قال حدثني صفوان قال سمعت راشد بن سعد يقول سمعت ثوبان قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم يا ثوبان لا تسكن الكفور فإن ساكن الكفور كساكن القبور. Wannan hadisi ya zo daga, in muka duba ƙarshen shi, abin nan Rashid ibn Sa'ad yace naji Thauban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Thauban yace qala li Rasulullah, annabi ya taba ce mini ni da shi, yace ya Thauban la taskunil kufura, kar ka zauna a karkaran da babu ilimi, babu karantar da addinin musulunci, ba abin da suke su noman su sai ne kiwon su kadai, ba ilimi sam, ba kowa a cikin su kawai daga noma sai kiwo. Amma wani abu na ce nan an karantar da alari ko an karantar da Izziya ko an karantar da risala ko ana karantar da Riyadu Salihin ko Bulugul Maram ko sirar manzo Allah ko ana karantar da Sahih Bukhari ko Muslim ko makamantar irin wannan. Awa kowa a cikin koshi gonarsa isan sai mai yan dabbobinsa. To irin wa'annan karkara annabi ce tauba na karka zauna cikin wannan wuri. Yace fa inna sakinil kufura, mai zaman karkara da ƙauyukan da babu ilimi, ka sakinil quburi, kamar wanda ke zauna cikin kabari ne. Me ma'ana mai zauna cikin kabari mutacci? Ma'ana kamar gawa ne. Gawa ba ta amfanuwa da komai, ma'ana ba ta ji ba ta gani. Haka wanda yake zama a ƙauyukan da babu ilimi shi ma kamar haka yake. Wala haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan abin ma'ana yana da adari. Anan yace al-kufur, al-muradu bil kufuri al-qura al-ba'ida, sune karkara wanda suke nesa anin nasu daga mutane. Can sai kun yi tafiya mashin kun gaji sannan ku isa irin wannan garuruwan can ɗaya can ɗaya. Wa an mujtama'i ahli ilmi, ba sa kusa da garuruwa, sannan ba sa kusa da wurin da ake taruwa a kantar da al'umma. La yamurru biha ahadun, mutane ma su dinga shi irin wannan garuruwan ba a shigewa illa nadiran, sai da ƙyar. Kafin ma a ce an shige su gaba ko aiki ne. To shine alkufu can ba da in ga gaba ko irin su yawa, to in sun gaba ko mashin da ya zo ana kallon sa, saboda abu ne mai wahalar shigewa. In kun je suka ga muku malam su kewaye ku suna ta kallon ku kamar sun ga aljanu. To irin wannan shi alkufu, babu alaƙa su da mutane sosai, ba su da alaƙa da ‘yan adam ma sosai. Ana samun irin wannan garuruwa har yanzu a duniya. To annabi ce in ka nemi zama irin wannan garuruwa to kamar ka mutu. Me yasa yake faɗin wannan? Saboda ilimi shine rayuwa, jahilci shine mutuwa. Yasa ake cewa aljahilu mayyitun walau kana hayyan.
In ji masu iya magana, ba hadisin manzo Allah, amma da gaske haka yake. Aw man kana mayyita fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bi inna fin nasi kama mathaluhu fi dhulumat. Allah ce yanzu wanda muka rayar da shi da yana muce, me ma'ana da kafiri ne ya musulunta? Wa ja'alna lahu nuran, muka sanya masa aske, da kuma yana tafiya a cikin me duhu, dai yi da wanda yake cikin duhu kuma har yanzu bai farka daga mutuwa ba. Ma'ana yana cikin kafirci har yanzu kuma bai da ilimi. Abinda ake nufi wa ja'alna lahu nuran ay wa ja'alna lahu ilman, muka bashi ilimi, shine yake asaka masa. I kaza ya dace, i magana iri kaza daidai ne, i kallo iri kaza daidai ne, kallon kaza daidai ne, wayo ne, kar ka ma iyayenka, kar ka ma abokinka, kar ka ma kaza. In ka ga irin wannan kallon to sai ga wanda ka san fara ne da kallon, amma ba a ma musulmi wanda ke da ilimi, bai ilimi ya san wannan shi ba ya tantance wannan, balle kuma halal da haram uwa ya san wannan halal ne wannan haram, balle isan haƙƙin ɗan adam, balle isan haƙƙin iyayensa, haƙƙin makwabtansa, haƙƙin dabbobi a kansa, haƙƙin waɗanda suke matansa, haƙƙin duk wannan babu ruwan shi. So da yana da kyau uwa musulmai mu kusanci wuraren da ake karantar da al'umma, mu guji abin da shafi jahilci. Abin da musulunci ya kira wa'ayin Allah da suna arru, rai. Aka kira mala'ika Jibril arru, rai. Me arru? Rai. Me yasa aka kira mala'ika Jibril da suna rai? Saboda ina zuwa da ilimi, ma'ana ina zuwa da abin da yake raya mutane daga mutuwa. Tanazzalul mala'ikatu warru. Wannan sunan na ruhu da aka ba mala'ika Jibril, dalilin ba shine saboda shi ke zuwa da ilimi. Zuwansa da ilimin sa aka kira suna arruhu, rai. Ma'ana kamar da ban ya zo ba to da mutane mene mutattu. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Haka nan muke wa'ayin rai, annabi Muhammadu mun maka wa'ayin rai da umarninmu. Me aka ma annabi wa'ayi rai? Aka masa wa'ayi Qur'ani, amma sai Allah ya kira da sunan Qur'ani rai, saboda da ban shi ba ana ɗaukan me da babu Qur'ani da mu duka mu mutattu, kamar yadda yanzu kafirai na turawa duk mutattu. To in ba mutacce ba, wa zai rayuwan kawai yayi tumbi ko yayi kyau ko yayi ci abinci ya kashi, shi ne mutu shiga wuta? Akwai dabbancin da shi ya wannan. So da yana da kyau don Allah mu raya kan hadisi ya tabbata, gidan da ake karatun Qur'ani gida ne rayi, gidan da ba a karatun addini gida ne mutacce, musamman karatun Qur'ani. Kuma duk wannan ilimin da ake kira a wa'annan hadisai da abin da annabi yake nufi shine ilmu dini, ilmu shari'a. Idan aka samu mai ilimin mathematics ko ilimin English, ya karanci languages ko ya karanci English, ya zamanto farfesa, ko ya zamanto likita na fiɗa ko likitan sanin zuciya, har ya zama farfesa a wannan ɓangaren, in dai bai da wannan ilimin shari'a, huwa mayyitun fil Islam. Gidan ku unguwa da farfesa guda 19, cikon na 100 na 20 kai shine ya karanci addini, wannan shi ya rayar da ku a gidan, amma da baka da gidan mutacce ne. So da kusa abu da mai amfani bayan mutuwa. Gaba ɗaya ku rayuwanku akan iya rayuwar shekara 80 ne, shi kuma yana gina muku rayuwar da babu iyaka. Waye fi kwayo a ciki? Waye fi hangen nesa a ciki? Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Za mu tsaya iya. Malam Yakuba yana so ya hana mu ƙara lokaci ko kwata kwata. Ba zan rufe ba sai na masa addu'a. Wannan bawan Allah da kuke ganin shi ya da wani irin abubuwa zan faɗa, amma kare ruɗe ka. Ya da wasu abubuwa waɗanda ba kowa ne yake da shi ba. Na sani akwai wanda sun fi shi ilimin boko na zamani, sun fi shi sanin menene lagon social media, amma ya ɗora ma kansa cewa dai zamanto yana mu'amala da wannan ababun yaɗa addinin musulunci. Lokacin da ya buɗe abin da ya shafi page nawa ko ya buɗe group da sunana, sai da muka yi rikici da shi. Bai shawarce ni ba, amma daga baya sai na fahimci alkhairi yake ne. Yana posting ɗin abubuwa da yawa, ba wai iya karatunmu ba, har na maluma, ba ni almajiri ba, maluma dai yawa, maluman malaman shehunai, daga ina ne, boni ne, daga ina ne, duka yana ƙoƙari. Wani abubuwan da yawa na tabbatar da cewa kuɗin sai ke sa wani abin da kuke gani yana yi cin kuɗi yake. Kai in ka san da ake sayan data, ka san al'amari ne ba. Kuma aikin su mai cin data ne sama da wai ka shiga kawai kai browsing kai kaza, abu ne sosai. So yana ta ƙoƙari har ya shige wannan abin. Je ya je Bauchi, kuɗi ne tsununu, ba zan ce ga kuɗin kaza ba ne, amma dai na san kuɗi ne wanda yake dubban kuɗaɗe gaskiya masu ɗumbin yawa.
To na farko ina maka addu'a Allah saka idan Allah kuma saka maka da alkhairi. Yan bokon mu da waɗanda suke alaka da ilimi, kowa da irin yadda zai samu lada. In wani ya ce haddathana ko Allah ya ce.